In Allah ya yarda, ga masu fama da matsalar abin da ya shafi iska, wannan ingantaccen haɗi ne za a baku na turare na abin da ya shafi wanka. Za ka ringa ɗibar garin maganin kana zuba shi a ruwa, kana haɗawa da gishiri, kana wanka sau ɗaya a rana. Za ka ringa ɗibar garin maganin kana turare a jikinka sau ɗaya a rana. In Allah ya yarda, abin da ya shafi matsalar iska za ku warke cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Allah. Akwai ingantaccen haɗin magani da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi sihiri, ɓangaren aljani, ɓangaren abin da ya shafi yawan mugayen mafarkayya. Kuma in Allah da muka ba ku haɗaɗɗen magani, za ku warke cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Allah. Abubuwan da za ku nema ku haɗa wannan ingantaccen haɗi su ne kamar haka. ‘Yar uwa, ɗan uwa, ka nemi halti, ka nemi ganyen magarya, ka nemi garin habbatus sauda, ka nemi tagargaje. Wannan za ka haɗa su guri ɗaya ne. Bayan ka haɗa guri ɗaya, ka nemi ƙaramin cokali ka zuba a garwashi, ka turara gida inda kake, ka turara jikinka, kana kiran sallah har ya ƙare. Bayan wannan, ka nemi ganyen magarya, ka nemi tagargaje, ka zuba gishiri, ka karanta Falaki ƙafa bakwai, Nasi ƙafa bakwai, Ayatul Kursiyu ƙafa bakwai, Fatiya ƙafa bakwai, Amanar Rasulu ƙafa bakwai. Ka karanta a cikin wannan ruwan, ka tofa, ka shafe jikinka ko'ina, musamman in za ka kwanta ko kuma da safe bayan minti 30 ko 20 sai ka je ka wanke jikinka. In Allah ya yarda, in dai matsala ce da ta shafi iska, za ka warke cikin ƙanƙanin lokaci. In dai matsala ce ta yawan mafarkayya, yawan ciwon kai, yawan ɓacin rai, da izinin Allah za a samu waraka cikin ƙanƙanin lokaci. Ga masu buƙatar haɗaɗɗen magani, 067989338,